Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. Ci gaba da tarjaman Qur'ani mai girma da muke gabatarwa. Jiya mun tsaya ne a aya ta 29 ko mu ce 30 a cikin wannan sura mai albarka, suratul Mudaththir, inda Allah subhanahu wa ta'ala ce alaiha 19. Kan wutan jahannama akwai mala'iku masu gadi su ɗai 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 har su guda 19. Sai ci gaba daga aya ta 31, Allah ce wa ma ja'alna ashaban nari illa mala'ika. Ba mu sanya masu tsaron wutan jahannama ba illa mala'ika, face mala'iku, ma'ana ba mutane ba ne, mutane ba su da ikon tsayawa kusa da ita. Mala'iku ne suke gadinta, kuma mala'ika ɗaya girmansa ya kai inda ya kai. Wa ma ja'alna iddatahum, ba mu sanya adadin su ya zamanto 19 ba, illa fitnatan lillazina kafaru, sai dai don mu jarrabi waɗanda suka kafirta. Ko yawa, ta yanda da aka gaya musu 19, wasu daga cikin suka ce to in dai 19, wani ya ce shi kaɗai zai ɗauki adadi kaza cikin kafiran Makka. Ya ce sauran su kuma su yi faɗa da sauran waɗanda suka rage ɗin. Shi kaɗai zai iya yin faɗa da ko shida ko nawa ne ko 10, shi kaɗai zai iya, sauran kuma su yi faɗa da tara. Saboda yanda yake abun nan ɗin, saboda bai san mala'ikan ba. To kaga an faɗa an ce guda 19 ne ba don komai ba sai dai don a jarrabe su. Ko yawwa, liyastaqina alladhina utul kitaba, saboda ma abota littafi Yahudu da Nasara su samu yaƙini, su samu tabbas akan cewa wannan Qur'ani daga wajen Allah subhanahu wata'ala ne. Limaza? Saboda kaga ya dace da abin da ke cikin littattafansu, abin da ke cikin Attaura su 19 ne, abin da ke cikin Injila su 19 ne. Sannan kuma sun ji a Qur'ani ma an ce su 19 ne, kaga wannan za su ƙara tabbatar da lallai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam annabi ne, Qur'ani saukakke ne daga wajen Allah subhanahu wata'ala, saboda ya gaskata abin da ke cikin littafin su. Sannan wa yazdada allazina amanu imana, waɗanda suke da imani su ma su ƙara imani su. Ko kenan wannan ayan tana nuna imani yana ƙaruwa, ko liyazdadu imanan ma'a imani. Da haka liyazdada allazina amanu imana wala yartaba allazina utul kitaba, waɗanda aka ba su littafi Yahudu da Nasara ba za su yi kokonto akan abin da aka gaya musu, abu akan abin da Qur'ani ya faɗa cewa mala'ikun da suke gadi wutan jahannama su 19 ba ne. Wal mu'minuna, haka nan su ma mu'minai ba za su yi kokonto ba, saboda sun san duk abin da Qur'ani ya faɗa gaskiya ne. Amma wa yaqulu allazina fi qulubihim marad, saboda waɗanda suke a cikin zukatansu akwai marar cuta ta kafirci da munafunci da kokonto game da Allah, wal kafirun, da kuma kafirai, su ce ma za arada Allah bi hadha masala, menene abin da Allah yake nufi da wannan misali? Kazalika Allah ya ce dai kamar dai haka yake buga misalin sa don yudillu man yasha, ya batar da wanda yake so, ba wanda isa kuma ya tambaye shi ce don me, wa yahdi man yasha, shiryar da wanda yake so. Amma dai yadda hakikan yadda abu yake, wa ma ya'lamu junuda rabbika illa hu, babu wani wanda ya san rundunar Ubangijinka sai dai shi, ba wanda ya san adadin sojojin rundunar Allah, rundunar da Allah subhanahu wata'ala yake da su sai dai shi. Wa ma hiya, wannan bai kasance ba illa, bata kasance ba illa zikra lil bashar, face tunatarwa ne ga mutane gaba ɗaya, ko illa tunatarwa. Yawwa. Kalla, ko kaɗan da su suke faɗa game da mala'ikun nan ba haka abin yake ba. Wal qamar, Allah ce ina rantsuwa da wata. Wal layli, Allah ce ina rantsuwa da dare, idza adbara, lokacin da ya juya baya. Wasubi, Allah ce ina rantsuwa da asubahi, idza asfara, lokacin da ya haske ɗin nan. Innaha, lalle ita wutan jahannama, la ihdal kubar, ɗaya daga cikin manya-manyan musifu da bala'i ne. Naziran, tunatarwa ne, wa'azantarwa, lil bashar, ga mutum. Liman sha'a minkum, wanda ya so daga cikin ku, ay ya taqaddama, ya gabato, ma'ana ya yi imani, aikata aikin alheri. Aw ya ta'akhkhar, ko kuma ya jinkirta, ya kafurce, ya yi aikin zunubinsa. Amma dai ya sani kullu nafsin, kowace rai, bima kasabar rahina, kullu nafsin rahinatu, kowace rai, kowane rai an jinginar mata bima kasabar, abin da ta aikata. An jingina, an aje mata abin da ta aikata, za ta zo ta same shi na mummunan aiki kenan ko. Illa ashabal yamin, sai dai ma'abota dama wanda suka yi imani suka aikata aiki na gari, su kan kurakuransu Allah subhanahu wata'ala zai yafe musu, wanda aka ba su littafi da ta dama.
Kasancewan tunda sun yi aiki na gari, sun yi imani, to su Allah zai yafe musu. Amma duk wanda ba su da imani, to bima kasabat rahina, kome nasu yana nan, la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha, ko ba mai ya'mal mithqala dharratin sharran yara, su kan kome yana nan. Su wayannan ma abota dama fi jannati, suna cikin aljanna gonaki, ya tasa'alu, suna tambayar junansu. Allah ce anil mujrimi, game da masu laifi fa, criminals, za a tambaye su ma salakakum fi saqar, menene ya sanya ku cikin wutan saƙar? Ɗaya daga cikin sunayen wutan jahannama akwai saƙar, akwai laza, akwai hawiya, akwai hutama, akwai jahannama, akwai sa'ir, fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir, akwai kuma saƙar. Qalu, ga abin da za su ce, lam nakum minal musallin, ba mu kasance muna sallah ba, wa lam nakum nut'imul miskin, ba mu kasance muna ciyar da miskinai ba, wa kunna nukazzibu bi yawmiddin, mun kasance muna karyata ranar sakamako, hatta atana al-yaqin, har sai da yaqini ya zo mana, ma'ana mutuwa kenan. Allah ce wanda suka mutu akan kafirci nan fa ma tanfa'uhum shafa'atu shafi, ceton mai ceto ba zai amfanar da su ba, saboda ba su da asali, ba su da imani, ba imani. Fama lahum an tadhkirati muridin, fama lahum muridin, me yasa suke bijirewa, suke kangarewa an tadhkirati, game da tunatarwa na Alqur'ani? Ka annahum, kai ka ce su humurun, jakuna ne na daji, mustanfira, wanda aka koro su, wanda aka firgita su, aka koro su, farrat, wanda suka je suka yi gudu, min qaswara, daga zaki. Ma'ana irin jakuna na daji ɗin nan, jakuna na daji ɗin nan, kaga in zaki ya kai musu farmaki za ka ga watsewa suke yi, shagara bagara, ko kowanne da inda zai yi. To me yasa su ma suka zamanto haka? Qaswara ismun ne min asma'il asad, sunaye ne daga cikin sunakin zaki. Zaki yana da sunaki da yawa, akwai asad, akwai asadun, akwai Usama, akwai Hamza, akwai Hafs, akwai Dirgham, akwai Hisabar, akwai qaswara ɗin nan duka, akwai laisun haka da sauransu duka. Duk sunakin zaki ne. Bal, Allah ce ba haka ba ne, yuridu kullu imri'in minhum, kowanne ɗaya daga cikin su yana so ayyuta a bashi sufan wata takarda munashshara wanda aka watsa. Ma'ana kowanne yana so a sako mai takardu wanda aka watsa, a ce mai a takardan an rubuta akan cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ko kuma an rubuta Annabi Muhammadu manzon Allah ne, daga wajen Allah yake. Haka kowanne daga cikin su yake. Wa'annan duk hujjoji na Qur'ani da na duka ba su ishe su ba. Kalla, ko kaɗan, Allah ce ba haka ba ne. Kawai wa'annan mutanen nan sun ci gaba da balla ya khafuna al-akhirah, ba sa jin tsoron lahira ne, ma'ana ba su yarda da azabar lahira ba ne. Shi yasa suke ci gaba da kafircin su, su faɗi yau nan daban, su yi wannan gobe daban, na yau daban, na gobe daban, na gobe daban, saboda ba su imani da lahira ba. Kalla innahu tazkira, Allah ce kalla, tsawatarwa ne, innahu tazkira, Qur'anin nan fa tunatarwa ne. Wa man sha'a zakara, wanda ya so ya tuna, ya wa'azantu, yayi abin da ya kamata. Amma fa wa ma yadhkuruna, ku gane ba wanda zai wa'azantu, ba wanda zai imani yayi abin da ya kamata, illa in sha Allah, sai in Allah ya so. Wa ahlu taqwa, shine wanda ya fi cancanta a nemi takawarsa, a ji tsoronsa ta yadda za a bi umarninsa, a kuma hani da hannuwansa. Wa ahlu maghfira, sannan shine ma'abocin gafara, ma'ana shi a wajensa ne ya cancanta a nemi gafara. Allah subhanahu wataala ya amfanar da mu daga abin da muka yi. Kuma nan za mu tsaya insha Allah, sai darasi na gaba za mu haɗu a suratul Muzammil. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.